Tara ko samari ko an tara mata ko an tara abin nan, an zo an ce yau an ba su kaza ko an raba musu kaza ko an raba musu kaza. Amma abubuwan da suke muhimman, waɗanda su suna buƙatar dogon zango akan shawo kansu. Yanzu kamar a ce matsalar ruwa. Ni dai a sani na ba na jin akwai wani gari a arewa, babban birni na arewa, wanda za ka ce akwai ya wadatu da ruwan sha. Ko akwai?
Babu gaskiya.
Babu. Wannan ku shi yana cikin manya-manyan abubuwan da za su zama na gamsar da mutane su samu abin da ake cewa ganiyar shi Dimokuraɗiyya ɗin.
Dimokuraɗiyya.
Babu. Kuma kullum ƙara tsawwala abin yake da kuɗin ruwan da samunsa. Ka gani? Sai ka ga ashe su abin da ya dame su, wato me za su yi na jawo hankalin mutane ko kuma masu zaɓe. Domin ba lalle mutane ba, amma waɗanda suke ganin za su zaɓe su. Ma abubuwan da suke manya-manyan wanda duk za mu yi tarayya a samun shan kan matsalar. To, ni dai a ganewa ta, har yanzu ban ga wanda ya ɗauki irin waɗannan ya sa a gaba har sai an samu wato gamsuwa.
Ranka daɗe, duk da dai fuskar da sunan da muryar ba baƙuwa ba ce, amma sai a gabatarwa da masu kallon mu suna da matsayi.
To, suna na Gidado Muktar.
Ranka daɗe, a yau Alhamis, tarayyar Najeriya ta cika shekaru 26 a tafarkin demokuraɗiyya, ma'ana mulkin farar hula. Shin ya aka kalli wannan shekaru 26, musamman mu kalli kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko kuma dai akwai sauran rina a kaba?
To, wataƙila ya danganta ga abin da ma'aunin za a yi amfani da shi. Idan za ka dubi abin ta fuskar yadda kamar su 'yan siyasa, za ka ce, eh to ai abin da yake akwai shine mulkin ƙasar an ɗauko shi cancak daga hannun soja, an mai da shi hannunsu. Wanda kuma shi da wannan suke tunƙaho, suke taƙamar cewa ko wato al'amari ya dawo hannun farar hula. Farar hula kuma abin da ake nufi shine cewa ana mulkan mutane da yardarsu, da saninsu, da goyon bayansu, kuma da zaɓinsu. Ai shi ne dai ake zance da ake cewa wato mulkin farar hula ko kuma dimokuraɗiyya ɗin da ake faɗa. Kaga in ka dubi ta wannan fuskar za a ce eh to. Sai na biyu da cewa akasarin ƙasashen duniya ko a wannan salon mulkin suke. Na cewa a zaɓi waɗanda mutane aka ba su damar suka zaɓe su da ƙuri'arsu. A maimakon abin da ake cewa wato mulkin soja, wanda yake su suka zo suka ƙwaci mulkin kuma suke gudanar da al'amura ta yanda wato ba yawun jama'a. Domin abin da ake nufi kenan. To, amma ko da yake hakan ne, amma kamar irin wanda aka yi a Najeriya, ai akwai yawun jama'a domin suna ɗaukan farar hula suna sa a cikin mulki. Ka gani, ba irin mulkin soja na waɗansu ƙasashen ba ne, wanda soja ne zalla su suke yin komai. Ka gani? To, na huɗu kuma shine za a ce wato su mutane an ba su damar su iya sauya gwamnati. Idan ba ta yi musu ba, ko to da damar in an zo zaɓe su zaɓi wacce suke ganin za ta yi musu, a siya da wacce ba ta gamsar da su ba. Wannan su ne. Kuma na biyar da abin da ake cewa wato ita moriyar shi dimokuraɗiyya shine na cewa za a yi komai a fili a fece. Akwai kuma wato sa ido tsakanin waɗanda A kasan mulkin da aka yi, akwai waɗanda aka ba su gudanarwa, akwai waɗanda aka ba su kuma yin dokoki, akwai kuma masu sa ido akan cewa an bi dokar. Idan an sami saɓani akan bin dokar, to za su zo inda doka take aiki, a yi hukunci, a ce ga abin da yake daidai, ga waɗanda su. To kuma a hakan, saboda haka waɗanda suke zuwa su ce a zaɓe su, sukan zo da salon cewa za su yi alƙawarin za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, ko wanda yake sa mutane ko su aminta da cewa eh, to abubuwan nan da aka ce za a yi, ko su ake jan hankalinsu da su har su amince su ba da ƙuri'arsu. To ɗaya abin da ake zance da dimokuraɗiyya ɗin shine cewa ƙuri'ar mutane ita ce wato sa hannunsu a cikin mulkin da gudanarwa. Duk waɗannan su ake faɗa. To sai dai kuma a haƙiƙa wannan shi kuma daban. Wannan dai a taƙaice su ake cewa ganiyar ita shi tsarin mulkin dimokuraɗiyya. To amma a yanda dai ya zo mana a nan ƙasar, akwai, kamar yadda ka tambaya, akwai matsaloli, ai akwai. Ɗaya daga cikin abin da akasari ba za ka samu ba a cikin mulkin soja shine cewa tashin tashin, da yawan tashin hankali.
Matsalar tsaro kenan.
Yawwa, da har takan kai ga zub da jini. Wanda kuma su a wannan na tsarin 'yan siyasa akwai tashin tashin, akwai tashin hankali, akwai kuma rigingimu, har da wani lokacin da sau da yawa akan kai ga zub da jini. Ka gani? To na farko kenan. Na biyu, wato akwai yawan ƙorafe-ƙorafe da ƙare-ƙare. Ƙorafe-ƙorafe cewa ba a yi daidai ba, ba a yi adalci ba, ba a yi gaskiya ba, ba a bi doka ba, ba a bi tsari ba. Za ka ji wannan suna da yawa a cikin wannan irin wannan. Ana akwai yawan shari'a. Akwai yawan shari'a. Waɗanda suke ganin cewa ba su samu yadda suke so ba ko ba a yi musu ba daidai ba, za su kai ƙara. To kuma a yi ta yi. A gani? To wani sa'in akan samu shari'ar ka ji ta yi daidai da yadda mutane suke tsammani. Wani sa'in kuma sai a ga an ta yi bambara kwai. A gani? To ɗaya abin da yake na ƙorafi a cikin shi wannan tsarin ko waɗanda suke cewa suna wakiltar mutane. Ko to babu fa haƙiƙar cewa suna kuma gamsar da su. Me gamsar da su cewa eh, idan kuka yi mana ba daidai ba, ko muna da tsarin a cikin dokar, mu kirawo ku, mu sa kuma wato hukumar zaɓe ko ta karɓi kukanmu da ƙorafin da hujjanmu cewa baka gamsar da mu ba, saboda haka a dawo da kai.
a dawo da
To har yanzu ni dai ban ji guri ɗaya da aka yi wannan ba. Ka gani? Ko da dai a dokar tana nan. To ko su mutanen ne ba su san haka ba, ba san su ɗauki irin wannan matakin ba. To kuma ɗaya daga cikin ƙorafin shine cewa akwai yawan wato rashawa da cin hanci a cikin al'amarin na wato waɗanda suke da buƙatar wato su samu mulkin ko to ana kukan kuma a fili yake cewa ana amfani da kuɗi baja-baja kuma a fili, kuma yawanci a fili, domin a samu biyan buƙata. To akwai kukan kuma cewa akasarin waɗanda suke zuwa su yi tallan kansu a zaɓe su ba lalle su suka fi ba. Eh, ba lalle su suka fi ba, amma saboda suna da kuɗi ko da goyon baya ko na shugaban jam'iyya, ka gane, ko kuma na kamar a jiha na gwamna, ko sai ka ga an tsaye da su sun tsaya takarar, kuma ana ƙorafe-ƙorafe da koke-koke akan wato shi yanda ake gudanar da tsaida 'yan takara da cewa wakilai ne suke zuwa su yi zaɓe. Ka gani? To a wannan akwai Akwai da yawa za ka ga cewa wato ba a bi ƙa'ida ba, ba a bi doka ba. Haka za ka ga son zuciya aka yi. To sai ka ga abubuwan sun da nan saboda irin wannan koke-koken son zuciyar kuma sai ka ga cewa wato mutane suna tsalle daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya, inda duk suke ganin wato za su sami biyan bukatarsu, ba lallai inda za su haƙiƙa ko isar da nufi da kuma wato kulawa da bukatun jama'a da al'umma.
Misali idan
Duk waɗannan suna cikin ƙorafe-ƙorafen da koke-koken da ake yi akan shi wannan kan waɗannan su shekara 26 na mulkin farar hula. Akwai waɗansu.
Mu duba batu na misali abin da ya shafi ci gaba a fannin lafiya, ilimi, harkar noma misali.
To ai shine nake muka zancen wato isar da alƙawarurrukan da suke yi idan suna neman a zaɓe su, a amince musu, a ɗora su. To wala Allah suna gamsarwa, suna cika alƙawarin, ka gani? To da haka ne ku da ba za a samu koke-koken matsaloli ba. Ka gani? Da kuma yanda ake ganin cewa in sun samu damar ko facakar da suke ta kuɗi, balle ma gwamnoni, da idan aka ce yau ko gwamnoni ko wakilai ko kuma waɗanda ake cewa 'yan wakilan abin nan dattijai, idan yau aka ce al'amarin bikin 'ya'yansu ya Yawwa tashi, to irin yadda ake ganin facakar da kuɗi da suke yi, ka gani?
Ya tashi.
Amma kuma ana kukan wato matsalar rayuwa da tashin kuɗin kayayyaki da tsadar abinci da wato da kuma wato talauci da yake addabar mutane. Ka gani? Wanda ga kuma matsalar waɗanda matsalolin al'umma daban da matsalolin wato da su 'yan siyasar suka fi mai da hankali a kai. Domin yanzu kamar maganar talauci ɗin nan ko kuma tsadar abinci. Sai ka ga cewa sai in abin ya yi daidai da bukatarsu ta a zaɓe su ko a sake zaɓen su. Sannan za ka ga sun mai da kai akan abin da za su yi na wato taɓa kalashi. A zo a ce yau an tara ko samari ko an tara mata ko an tara abin nan, an zo an ce yau an ba su kaza ko an raba musu kaza ko an raba musu kaza. Amma abubuwan da suke muhimman waɗanda su suna buƙatar dogon zango akan shawo kansu. Yanzu kamar a ce matsalar ruwa. Ni dai a sani na ba na jin akwai wani gari a arewa, babban birni na arewa, wanda za ka ce akwai ya wadatu da ruwan sha. Ko akwai?
Babu gaskiya.
Babu. Wannan ku shi yana cikin manya-manyan abubuwan da za su zama na gamsar da mutane su samu abin da ake cewa ganiyar shi Dimokuraɗiyya ɗin.
Dimokuraɗiyya.
Babu. Kuma kullum ƙara tsawwala abin yake da kuɗin ruwan da samunsa. Ka gani? Sai ka ga ashe su abin da ya dame su wato me za su yi na jawo hankalin mutane ko kuma masu zaɓe. Domin ba lalle mutane ba, amma waɗanda suke ganin za su zaɓe su. Ka gani? Me za su yi musu na yanzu, sha yanzu magani yanzu, domin su sami ƙuri'ar gaba.
Su mantar da su baya.
Yawwa. To kuma sai ka ga akasari samari da mata suke hara.
Suke ruɗa haka.
Suke hara. Domin su samari yanzu nan sai ka kwashe su ko da zaƙin waƙa. Ko da zaƙin waƙa.
Gaskiya ne.
Su kuma mata su ma haka. Idan yanzu ka raba musu atamfa ko kuma a waɗanda sun tagayyar a rayuwa da ake cewa wanda ruwa ya cin ka miƙa masa takobi Sai ya kama.
Sai ya kama.
To saboda haka sai in same su a wannan halin yanzu nan sai a zo a ɗan raba musu ko indomi da 'yan 2,000 ko 'yan 5,000 biyar ba. To na wannan matsatsin da suke ciki Shi suke duba. Ko kayi Ne da yunwa, ko ba ka da abincin gobe, an zo yau an kawo maka 5,000 ko an kawo maka Indomie, ko kuma an kawo muku buhun shinkafa ku raba.
Ba sa duba shekara 4.
To kaga waɗannan salon suke bi da sai su sami goyon bayan waɗanda akan ja hankalinsu ta irin waɗannan hanyoyin.
Yanzu ina
To amma abubuwan da suke manya-manyan wanda duk za mu yi tarayya a samun shan kan matsalar. To ni dai a ganewa ta har yanzu ban ga wanda ya ɗauki irin waɗannan ya sa a gaba har sai an samu wato gamsuwa.
A arewan
Ko kuma ka ɗauki harkar ba da ilimi, ko ka ɗauki harkar wato ko shi noman, ko kuma sai su bar kafa abubuwa na illa su ta shigo mana ba lura ba kulawa. Yanzu kamar yadda ake ta shigo mana da wani iri daga waje na illa a gare mu, da kayan noma na illa a gare mu, kamar sun yi burus ko ƙaƙa ko me za a yi, wato ko in an taru ma an kashe noman bai dame su ba. Duk kuma cewa in dai za ka zo da kuɗi ko to kai ka zama abin saurara a wajensu. Amma in za ka zo da haƙiƙar shawarar fita da mafita, to kuma in ba kai ra'ayin siyasarsu ba, to kai kuma fa shawararka ba a bar a kula ba ce. Suna da wannan abubuwa na cewa ai wai sai ka shiga kare ne da su ko kuma ka nuna kai nasu ne sannan za ka zama za su saurare ka akan koda nufinka gagarumi mai kyau ne. Duk suna da irin waɗannan ɗabi'u, duk suna da wannan abu, su yasa duk abubuwan sai ka gansu yau kuma yau da an ce wato sun hau kan mulkin, da an yi shekara 2 to za ka ga duk wani abu da su yi gaganiyar na yawa na zaɓen da yake gabansu. A nan kuma za ka ji rikici iri-iri a tsakaninsu, iri-iri da tozarta juna ko da butulcewa da kawo gurguwar hujja. Ji gurguwar hujja wacce ba ta yi ma'ana ba. Nan akwai wani abu da garzayawa a tafi wato gurin shari'ar zaɓe. Ko shi kuma ka ji irin abubuwan da suke faruwa, ka ji kuma irin hukuncin da ake, ka rasa kan gado a ciki, ka rasa kan gado a ciki. Amma su bai dame su ba. To babban kuma abin, babban kuma a cikin ba su damu ba abin da wato suka mai da shi cewa wannan saboda matsayinsa, saboda darajarsa, saboda martabarsa a wajenmu, ko to ba za mu bari wato a taɓa shi ba, ba za mu bari a lalata shi ba. Kamar me? Kamar manufar rayuwar mutane, kamar al'adunsu, kamar tarihinsu, to balle kuma a ƙodi wato abin da ya shafi addininsu. Wannan ba su damu da su ba, domin har take suke wa kansu cewa ba ruwan siyasa da addini, ba ruwan addini da siyasa. To kaga waɗannan munanan abubuwa ne.
Yanzu ina mafita, ranka daɗe?
Mafita shine na cewa irin waɗannan abubuwa a riƙa, na farko a riƙa samun waɗanda za su yi ta tambihi a kansu, ai ta jawo hankalinsu. Na biyu, a sa ido a kan su waye za su zo su tsaya su ce a zaɓe su. Mutane ne na gari, mutane ne waɗanda suke za a shaidar da halayyarsu da tsoron Allahnsu da kuma riƙon amanarsu. Kai ko a 'yan zaƙin baki ne, ka gani? Eh, da yaudara, ka gani? Na uku, idan sun saɓa a riƙon amana, wani mataki za a ɗauka? Eh, a ɗau matakin wanda yake doka ta ajiye, ka gani? A fara musu da nasiha, a gani? Sa'annan na huɗu, kada a aminta da maganarsu, a yi ta keke da keke, su tsaya a rubuta. Duk wanda ya zo ya ce yana so a zaɓe shi, ko to a yi a keke da keke, a rubuta a rubuce. To ga matsalolinmu, ga bukatunmu, su muke sa mu ga cewa in ka samu biyan bukatarka, to nan ka himmatu Da kan shawo kan matsalolinmu. Na kuma za ka riƙa zuwa ayyaje, za ka riƙa zuwa akai akai, muna zauna da kai, kana sanin bukatunmu, muna sanin kuma me kake ciki, me kake ka gani. Waɗanda abubuwan bukatunmu da muka jera su, to kayi guda ɗaya ko kayi guda biyu, saura kaza, saura kaza. Ka sani in ba kai ba, ko kai waye, ba za ka sake zuwa ka tsaya zaɓe kula. To kaga su ma al'umma suna da haƙƙin kishin kansu akan haka. Ka gani? To yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su kawo abin nan. Sa'annan a samu waɗanda za su riƙa wayar da kan mutane su daina wato miƙar da wato rayuwarsu da haƙƙinsu da mutuncinsu da darajarsu da ma addininsu ga wawaye, mayaudara. Sa'annan duk wanda komai siyasarsa ya taɓa mu, ya taɓa abin da yake shafi addini, to a nuna masa baka isa ba, domin shi addinin nan shi muka zo aka haddace mu da nisa. To kar mu bari dan su san zuciyarsu su riƙa yi mana barna da shi, su riƙa yi mana riƙon sakainar kashi da shi. Ba mu san abin da za su jawo mana a wajen Allah, domin ya riga ya gaya mana cewa ku ji tsoron musifar da za ta zo wacce na tanadar wa maɓarnata, amma ku kuma ta shafe ku. Ka gani? To waɗannan sa'an nan ya kamata a ce kowane guri akwai dattijan da aka aminta da su. Komai siyasar ka, kar ka taɓa mana su. Kuma komai siyasar ka, sai mun ga ka bi ta kansu. Ka gani? To kuma a kore son zuciya da kwaɗayi. A kore son zuciya da kwaɗayi. Akwai a kawo wani al'amarin ya zama haƙiƙa haƙiƙa don jama'a. Ba mu ce don za ka yi siyasa ba za ka mori wani abu, amma ba mu ce kuma ka zo kai babakere sai kanka, sai naka, sai waɗanda kuma suka ka kula da su. A'a, in ka hau kai, ka hau kai domin mu. Wa sai mun sa ido akan haka ka abu. Waɗannan suna ɗaya daga cikin wato matakan da za a iya ɗauka. Gani? Kuma wanda ya yi abin yabo a yaba masa. A gani? A ƙarfafe shi ya ta yin abin yaba. Amma wani abu da suke yi shine cewa, ka gane, a zo a tara samari, a ce an raba musu babura, wai an ƙarfafe su. Amma idan fa kuka ce a'a, yanzu kama a shekara 4n nan mu ce ba abin da muka sa a gaba a muhimmanci illa sai mun ce yanzu kama a garin Dutse ko a garin Kano sai mun tabbatar da cewa an samu wadataccen ruwa ko ina. Ka gani? To kaga wannan kowa ya samu. Kowa ya samu. Amma dan ka zo kurin iya waɗanda kake ganin kake son ka jawo hankalinsu don su zaɓe ka, ka zo ka raba musu babura, ko ka zo ka raba musu menene, an zo an yi maka, an maka tafi, an yabe ka, an yi maka fadancin baka. Akwai kuma 'yan fadancin baka masu koɗawa, sai ta koɗa wanda a haƙiƙa son zuciyarsa kurin yake. To waɗannan suna cikin duk matsalolin da suka ɗamfari da shi wannan tsarin mulkin da gudanar da shi.
To ranka ya daɗe, muna
Da kuma waɗanda ma za ka ga cewa a haƙiƙa ma ba mutanen arziki ba ne. Suna ma da tuhuma na halayyarsu, suna da tuhuma na wato cin amanarsu, suna da tuhuma na karya doka. A gani? Amma saboda irin wannan abin sai ka ga cewa sun firmatsa, sun samu yadda suke so. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin abin da za a iya cewa irin wannan dama da kuka bayar.
To Allah ya kyauta, kuma muna godiya. Kafin nan ranka ya daɗe ya ƙarƙare mana da wata muhimmiya ko in ce babbar matsalar da take faruwa kuma take damun duk wani wanda ya san ciwon kansa nan jihar Kano. Wannan rikicin
Wato an kai matsayin ma da wato har kamar kowa mutane sun ɗauka in kai ɗan siyasa ne to ba mutumin kirki ba ne. Kuma kai akan kai ɗan siyasa ne ka yarda da haka. Ai ka ga wannan kuwa matsala ce gagaruma. Ka je ka ce kai ka yarda kai ba mutumin kirki ba ne, saboda me?
Saboda ɗabi'un da aka gani da suke tare da 'yan siyasa. Kaga dai suna ƙarya, don akwai wanda ma ya yi gwamna ya ce ai siyasa sai da ƙarya. Kana musulmi ka faɗi haka? Ka gani? Akwai waɗanda kuma wato giyar siyasa tana kai su har su yi magana ta saɓan Allah. Eh, su kai su taɓa mutuncin Ubangiji ko matsayinsa ko kuma ko annabinsa. Ka gani? Ka gani? A ce wai ai siyasa ce, a bar su a haka. Kuma akwai kuma waɗanda suke jan 'ya'yan mutane su kangarar da su. Eh, su ba su abubuwan maye. Ka gani? Su koya musu ta'annadi, ta'annadi. Ka gani? Har ta kai ga ɗaukar rai. To ba za kuma a riƙe su a tuhume su da wannan sanadiyyar ɗaukar ran. Eh, ko kuma wasu a kassara su. Ka gani? Kana akwai cin amana da an zaɓe su, sun zo duk sun muku daɗin baki da zaƙin baki, kun zaɓe su, suna tafiya sai ka ga rayuwarsu ta canja, sun fancama, amma ku sun bar ku. Ka gani? Sai wani zaɓen ya zo su zo suna rara gefe. Ka gani? Akwai butulci a sha'aninsu. Akwai butulci. Eh, domin sai ka ji su yau a tsakaninsu sun ɓare. Ka gani? Sun je waya, wannan ya je gidan rediyo yana tozarta wancan, wancan ya je yana tozarta wancan, wancan. Duk ba ɗabi'un mutanen kirki ba. To, sannan akwai ƙulle-ƙulle, ƙulle-ƙulle, da al'amarinsu ƙulle-ƙulle, ƙulle-ƙulle. To, kuma wanda na ce sai ka ce sun zo, in suka zo maka sai ce kaza da kaza da kaza, amma da sun ga ba ta yi musu yadda suke so, sai ka ji sun canja sheƙa. To, waɗanda kusa suke inda yanda suke cewa, domin suna da abubuwa su ce, ko su ce aminci ko duk waɗannan haka suke amfani. Amma in an zo kan haƙiƙa to daban da. Amma duk duniya akasarin 'yan siyasa haka suke, illa cewa na namu nan wato ya fi muni, ya fi muni a yanda muke yin siyasa, fi muni. Ga su nan, sai mu ce to muna dai kyautata musu zato cewa cikin su waɗansu za su nutsu su san cewa akwai fa tuhumar Ubangiji a kansu. Ko ya suke gani, ko yaya suke ganin kansu. Eh, kuma akwai wani al'amari shi ma za ka ga waɗansu abubuwan da suke yi sun danganci saɓa addini ne wajen neman biyan bukatunsu. Domin akwai tsoron wato zargi iri-iri a kansu na irin wannan hanyoyin da suke bi na biyan bukatunsu. Irin wannan waɗansu da yawa muna musu fatan Allah ya sa su nutsu, su gyara. Eh, kuma in sun gyara to wato a inganta mana al'amuran jama'a, a ɗaukan mana abu. Yanzu ko duk inda ka je arewa ɗin nan, sha'anin misali ruwa, ba wani gwamna har yanzu da na ji ya himmatu akan ya ce sai ya ga jiharsa, ko kuma in ma ba jiharsa ba, wato garin da gwamnatin za ta ce yau sai ya ga ya gamsar da al'umman nan da ruwa. Babu ɗaya da idan cewa ya yi wannan bajintar, to wani kuma ya zo ya ɗora akan wani abu. Ka gani? Wani ya ce sai na tabbatar da cewa ko to tun da wane ko ya gamsar da mu da ruwa ko shekara 4 ko shekara 8, to ni kuma sai na gamsar da jihata da wutar Wutar lantarki.
lantarki.
Ka gani? Ba an zo in kwaskwarima a bi tituna a sa fitilu, kurin shi kenan a ƙawata tituna. Ka gani? Don ka ƙawata tituna amma gidajen mutane Ba yawwa.
duk duhu.
Wannan me? Wai ba bajinta ba ce. Ka gani? Ko kuma wani ya zo ya ce in Allah ya yarda, in kun bani daman nan ta shekara 4, to duk makarantu sai mun kyautata su, mun inganta su. Za mu fara da na matakin farko. Domin in ka kula har yanzu makarantun Tun tsarin ginin da aka yi shekara wajen 70 ko fiye da haka, har yanzu haka muka ɗauka makarantun firamare. Haka muke a share guri kurin, a tada gini, a yi tagogi, a abin nan, a yi rufi. Mun ɗauka shi ne aji. Ba abin da ake yi na kyautata gurin da ƙawata su yanda yaran su kansu za su ji sha'awar, ka gani, zuwa makaranta. Mu da lokacin da muka yi makaranta, duk wanda zai je ya ga ginin makarantunmu na da masu inganci ne, kuma da tsari, kuma an sa bishiyoyi, an musu inuwa, sa'annan an yi lambu, sa'annan an sa fulawoyi, an ƙawata su. Haka muka yi makaranta. Amma na yanzu sai a zo a ba 'yan kwangila, ba damuwar kurin shi kenan a zo a ce, ko kuma kamar wani aka zo aka ce duk a riƙa bi a yi bene a makarantu. Bene shi ne? Bene shi ne? A'a, me za a yi a cikin benen? Ita ce kuma wani irin bene? Me yasa sai an yi bene? Wanda idan ka zo aka zauna aka ce a sake tsarin makarantu, yanda idan ka zo makarantar firamare, na farko dai a kewaye ta domin a san cewa wato gurin hukuma ne. Ka gani? Kuma a yi ingantaccen kewaye. Makarantun mu da kewaye su aka yi da waya, waya ta sarƙa. Ka gani? Eh, domin a san iyakar makaranta. Ka gani? In an kewaye, a yi ƙofar shiga domin yara in sun shiga an killace su, an kiyaye su. Eh, ko ba komai a lokacin da suke cikin makarantar nan an killace su, an kiyaye su, yanda wani abu mugu kafin ya shigo musu sai dai ya zo ta bayan gida. Amma ta ƙofa dai, nan a nuna ƙofan nan, a yi mata kwarjinin yanda in ka zo za ka shiga, ka san cewa ka zo gurin da ake ba da ilimi, ake raya yara. Eh, mun mai da kamar 'ya'yanmu ba komai ba ne. Kurin a share guri a bar shi da rairayi, eh, shi ne. A yi musu rufi na banza, a yi tagogi na banza, mu iska ma ta zo ta kwashe rufin. A gani? Sa'an nan a yi tsari, a ga cewa da ka shigo gurin za ka ga an yi tunani, akwai tsari. A gani? Sa'an nan a kyautata shi, a kyautata gurin, a yi musu ingantaccen, akwai ruwa, ba sai sun zo suna matsalar ruwa ba. Lokacin da muka yi makaranta, muna da wata rijiya, rijiyar nan ba ta taɓa, akwai wadataccen ruwa. Sa'an nan a yi musu lambu, a yi musu ƙawatar bishiyoyi da inuwa. A gani? Ba a bar su a rana fatsar. A gani? Sa'an nan a ga layi-layi na ajujuwan, ba kurin wancan can, wancan can. To kuma babbar magana, a yi musu wato kewaye na gari. Yawwa, eh, kewaye na gari. Ba kurin ka je kurin dan kurin an yi ɗan tsukukun guri an ba wani kwangila, ba a damu yayi ba. Kuma idan za a yi to wannan tsarin, sai a ce duk makarantar firamare matakin farko kenan, ga yanda za ta zama, yanda da ka je gurin ka san makaranta ce, ba sai ka yi tantama ba. To a kawo irin wannan tunanin. Sannan malaman su ma a yi musu tanadi, ba kurin nan kayi aji, nan kayi dan nan kuma kayi ofishin. A yi tsari na gari yanda ma'aikatan gwamnati a ko'ina ake musu ofis ko don su samu wato Yawwa, nutsuwar aikin.
walwala.
To su ma haka, su ma a kula su da irin wannan. A gani? Sa'an nan a yi ginin, a yi masa kwarjini, ba kurin can tsalle can can tsalle tsalle tsalle, kamar baka damu da yara ba. Ba raya su ake so a yi ba? A'a. A yi masa kwarjini da ka zo za ka ce i nan wato hukuma ta damu da al'umma. Domin me ta damu da al'umma? Ashe tana son ta raya na gaba ne. I za a inganta su. Mu dai haka aka yi mana. Duk wanda zai je inda muka yi karatu matakin farko zai samu cewa akwai irin wannan tsarin na tunani. To Yana buƙata. To sa'an nan idan ka ce gurin ba da ilimi ne, hakika a ga cewa gurin ba da ilimi ne. Me hakika za a ga cewa gurin raya tunani da zakatu, za a ga tsafta. Za a ga tsafta. Ba ka ga juji da shara ba. Yanzu na akwai wata makaranta nan a kusa da mu da an ce in ka je ka gani kuma a makaranta a raba ta da guraren da ba a gamsu da me ake a Yau a gurin ba.
gurin ba.
Don kada ka haɗa yara da gwamutsun, wato gurɓatattun mutane. A gani? To, sa'an nan malaman nan a gansu, da ka gansu za ka ji cewa kai ma ka gamsu cewa eh, wannan za ka iya amince masa da ɗanka. Ya kula maka shi, ya raya maka shi. To kuma sannan sai a dawo kan wato tsarin gudanar da ilimi. Duk ilimin da za mu a bayar sai ya zama cewa ya yi sababi da manufar iyaye akan 'ya'yansu. Me sababi da manufar iyaye akan 'ya'yansu? Duk iyaye so suke 'ya'yansu su zama nagari. Saboda haka ilimin da za a bayar ya zama cewa akwai wannan a haƙiƙar cewa za su zama nagari ne. Sa'an nan za su zama kuma masu addini. Eh, matsalolin duk da muke samu saboda shi tsarin ba da ilimin an yi watsi da waɗannan. Ba, eh, an yi watsi da waɗannan. To, in dai an ce kamar yadda kuke faɗa da Turanci kuna cewa wai dividends of democracy, ba haka kuke cewa ba? To mu ga waɗannan su ne ribar. Cewa da abin ya dawo hannun farar hula waɗanda suke tare da mu, saboda haka sun san matsalolinmu. Soja ai a bariki yake, sai abin da aka gaya masa. Amma kaifa a cikin mu kake. To kuma kana cikin mu, damar ta zo, amma baka damu da, baka fahimci, baka damu kuma da matsalolinmu ba. Ka zo sai kai mana zaƙin baki. Eh? Wannan su ne. Saboda kuma ku kuma al'umma da kuke tare da su waɗanda suke zuwa su ce a zaɓe su, ba ku fahimce su, ba ku karanta halayyarsu, ba ku karanta ɗabi'unsu, ba ku karanta yaya suke ba. Sai ku ɗauki waɗanda ba su damu da za su ansa a wajen Allah ba, ku riƙa miƙa musu amanar ku don kurin sun zo suna muku zaƙin baki ko kuma suna kwaɗaitar da ku. Waɗannan abubuwan su ne. Wannan su ne abubuwa. Akwai abubuwa da yawa birjik.
To muna godiya ranka daɗe, kuma da fatan idan buƙatar mu sake dawowa a karo na gaba ta taso za a sake ba mu irin wannan.
Insha Allah.
To muna To mun gode.
Insha Allah. Eh, wani abu da yake akwai. Yan siyasa suna da wata ɗabi'a ba kuma ingantacciya ba ce. Da cewa su idan an faɗi irin waɗannan a kansu, to fa wai kuma ƙiyayya.
An zama maƙiya.
Yau an zama maƙiya.
Haka.
Ba a'a. To an jawo hankali na. Ko?
A gyara ba.
A gyara. Kuma sai in tuntuɓi in ce, eh to da kace kaza kace kaza, me kake nufi? Ko me ka gani ko me kake so?
Haka.
Ai kai komai siyasar ka, in dai kana da hankali ka san me kake yi da rayuwarka. So kake ka wanye lafiya.
Haka.
So kake yi ka wanye lafiya da jama'a ko da kuma mahaliccinka.
Haka.
In kuma ba wannan tunanin ka, to ka zama baka san ma me kake ba. In dan kana ganin kurin yanzu kana wawaso, kana kwasar kuɗi.